نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da kawo Iliya, Allah ya ji kansa da rahma. A wannan yammaci na ranar Talata, a 12 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da a 11 ga watan biyu shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa ka wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitab al-aziz, littafin da Abdul Azim Badawi ya wallafa, Allah ya saka masa da alkhairi. Bayan mun gama da magana akan at-ta'ziya, muna cikin magana akan at-ta'ziya. Mun zo daidai inda malam ya ce wa yanbaghi ijtinabu amrayni wa in tataba an-nasu alayhima. Wa yanbaghi ijtinabu amrayni wa in tataba an-nasu alayhima. Wato ya kamata an so a nisanci al'amura guda biyu, ko da mutane suna yin wannan, suna yau su yi, gobe su yi, to waɗannan abubuwan a wurin ta'aziyya an so ka nisance su. Idan an yi ma rasuwa, an so ka nisanta wannan rasuwar. Muna gane? Wato an so a nisanta ita wannan abubuwan guda biyu. Na farko, al-ijtima'u lit-ta'ziyati fi makanin khassin kaddari aw al-maqbarati aw al-masjid. Mana abu na farko da za a nisanta shine taruwa don karɓar ta'aziyya a wani guri keɓantacce kamar gida ko makabarta ko masallaci, a zuwa a zauna a yi ta zuwa ana zama ana hirarrakin mutane, ana gulma da sauransu. Abinda aka fi so mutum ya zauna a gida, in wani zo ma ta'aziyya ka fito ku gaisa ka koma. Abu na biyu, ittikhadu ahli al-mayyit at-ta'ama li diyafati al-waridin lil aza. Mamacin to wato iyalansa su ringa dafa abincinsu suna kawo baƙi da suka zo don yi musu ta'aziyya. Wannan ba daidai ba ne. A ce amma mutuwa yau, gobe, jibi, kuma ka za ka tanadin abincin da mutane za su zo su ci, to shi ma wannan ba daidai ba ne. Wadhalika li hadisi Jabir ibn Abdullahi wadhalika li hadisi Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, saboda hadisin Jarir ibn Abdullahi al-Bajali radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, ya ce kunna na'uddu al-istima'a ila ahli al-mayyit. Mu muna lissafa haɗuwa a gidan da aka yi rasuwa ko gidan mamaci, wa sani'ata ta'ami ba'da dafni, da kuma yin abinci bayan an binne shi, minin niyaha, iya daga cikin kuka da shari'a ta hana. Allah ya sa mun gane. Na za a ji wani abun ba wai haka. Ayin aka yi mutum rasuwa a gidan mamacin, ana zuwa a zauna a ƙofar gida. To wannan ya ce ya kamata a nisance shi, ba ya waje ba, ya kamata a nisanci wannan, a daina. An ji guda ɗaya. Na biyu, daga gidan mamacin kuma a ringa dafo abinci ana kawo wanda suka zo ta'aziyar, shi ma wannan ya kamata a nisance shi. Me yasa? Saboda hadisin Jarir ibn Abdullahi al-Bajali da yake cewa Musa habbai mun kasance kunna na'uddul istima ila ahli al-mayyit, muna lissafa taruwa a gidan iyalin mamaci, wa sani'ata ta'ami ba'da dafni, kuma da a ringa yi abincin da gidan ana fito da shi bayan an binne shi, minan niyaha, iya daga cikin kuka wanda shari'a ta hana. Ba a taruwa, sannan kuma ba a tabo abinci daga gidan. Yanzu idan abincin gidan mallakarsa ne, daga rana ya zama na gado ko bai zama na gado ba? Da kuma an zo ana dafa mutane a waje suna cinyewa. Kuma irin wannan zaman wani fada cokali yake towa, ana fito da abincin za ga ya karkace ya zaro cokali. Ina da gidan mutuwa akwai irin wannan, ina da gidan mutuwa nan za su Wuni wani ma in ya ga da suke abincin da yawa, daga nan zai ɗiba ya kai gida. Kaga babu tausayi, kuma ba haka sunna ta ce ba. Malam ya ce wa inna sunnatu an yasna'a aqriba'ul mayyit wa jiranuhu li ahli al mayyit ta'ama. Abin da yake sunna shine makusantan mamaci da makautan mamaci su yi wa gidan mamaci abinci, yushbi'uhum, wanda zai kosar da su. Makota ne da dangi za su ringa abinci suna kawo gidan, amma ba da gidan za a ringa ɗiba ana ba mutane ba. An gane? Li hadith Abdullahi ibn Ja'far qala, saboda hadisin Abdullahi dan Ja'far ya ce, lamma jaa na'yu Ja'far, lamma jaa na'yu Ja'far hina qutil, yayin da labarin mutuwar Ja'far ya zo yayin da aka kashe shi, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzala sai salama ya ce, isna'u li ali Ja'farin ta'ama, ku je ku yi wa iyalan Ja'far abinci, faqad atahum amrun yashgaluhum, wani al'amari ya zo musu wanda zai shagaltar da su, ko kuma cewa yi atahum ma yashgaluhum, abin da zai wato shagaltar da su ya zo musu, don haka ba za su damar dafa abinci ba, ku ku dafa ku kai musu. Mun gane wannan? Ashe in aka yi rasuwa a gida, makota da dangi su za su ringa dafa abinci suna kaiwa gidan mamaci, ba da gidan mamaci za a ringa fito ana fito da mutane ba. Kuma saboda lalace mu, kamar yadda gaya mana, wallahi wani da cokali yake yawo, da cokali ya zo gidan mutuwa ya zauna da cokalinsa aljihu. Ana fito da darin wannan farantin abinci zai karkace ya zaro, dama he is ever ready, kawai sai dai ga yana ɗiba yana kaiwa. To kaga wannan ai ba daidai ba ne. Malam ya ce ma yantafi'u bihi almayyit, abin da in an yi wa mamaci zai amfane shi. In kana da wani wanda ya mutu, to ga abubuwan da zaka ringa mai wanda zai amfane shi. Wa yantafi'u almayyit min amali ghairihi bi umurin, mamaci na iya amfanuwa da aikin waninsa ta waɗannan al'amura, wanda in wannan yayi zai amfane shi. Abu na farko, du'a'ul muslimi lahu, musulmi wa mamaci addu'a za ta amfane shi. Wani makocinka ya mutu, wani abokinka ya mutu, in ka mai addu'a Allah zai karɓa. An gane ko? Balle mahaifi, balle ɗa, balle mata, duk wannan addu'a suke buƙata. Liqaulillahi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala, wallazina ja'u min ba'dihim. Bayan Allah ya magana muhajir ya ce ulaika humus sadiqun, ya zo gurin wannan ansar ya kira su da al-muflihuna, والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. To sai Allah ya ce walladina ja'u min ba'dihim. Kaga mu ba ma cikin muhajir, ba ma cikin ansar, amma za mu zo daga bayan su. To me za su rinka cewa? Yaquluna rabbana ighfir lana, za su ce wa ya Ubangiji kai mana gafara, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kuma yi gafara ga ƴan uwanmu da suka rigaye mu a imani. Kaga ai sun riga sun rasu. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, ya Ubangiji kada ka sa a cikin zuciyarmu wani kulli game da duk waɗanda suka yi imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Ubangiji lallai kai mai rangwame ne, mai jin kai ne, subhanahu wataala. Malai kafa wannan hujja da wannan ayar akan cewa ta yi wa musulmi addu'a, ta yi wa musulmi addu'a. Muna gane musulmi wanda ya rasu a ringa mai addu'a. Wali kaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da'watul mar'il muslimi, da'watul mar'il muslimi li akhihi bi dhahril ghaibi mustajaba. Mutum ya wa ɗan uwansa musulmi addu'a a ɓoye, ma'ana shi mutum bai san yayi masa ba, to wannan karɓaɓɓiya ce. Inda ra'asihi malakun muwakkal, a daidai kansa lokacin da yake addu'ar an sa wani, an wakilta wani mala'ika. Kullama da'a li akhihi bi khairin, duk lokacin da yawa dan uwansa musulmi addu'a da wani alkhairi, qala al malakul muwakkal bi, wannan mala'ikan da aka wakilta a gurin shi kuma sai ya ce amin walaka bi mithlin. Ma'anar amin shine Allahumma stajib, ya Ubangiji ka karɓa, walaka bi mithlin, kai ma mai yin addu'ar irin abin da ka roƙa masa Allah ya baka irin shi. Irin wannan ya kamata ka ringa yi, irin wannan ya kamata ka ringa yi. Kuma wannan shi yake maganin hasada.
Daga kaji wani abu zai dame ka na hassada wani, to dage da yi mai addu'a alkhairi, zaka ji ka daina jin hassada a kansa. Ko mutum ne ya ɓata ma rai, sai ka ji cewa wannan da ya ɓata min rai bana buƙatar ci gabansa, to ringa mai addu'a ci gaba, za ga wannan abun ya fita daga ranka kuma ka samu ci gaba ɗin, kuma ka samu ci gaba. Addinin Musulunci baya so mu yi gaba, baya so mu ki juna. Amma dan Allah, haka rayuwar mu take? Rayuwar mu yanzu ba haka take ba. Mutanen da su ne za su shiryar da al'umma, to kuma su ne suke fanɗarar da al'umma. Malam wane da malam wane rigima, mabiya su shigo baya, tunda dama ba gaskiya za a goyi baya ba, a'a, malaminmu muke goyon baya. Abin ya zama kamar siyasa, da jam'iyya kaza, shugaban jam'iyya kaza da shugaban jam'iyya kaza ana faɗa, kowa sai ya kare nasa. To hakan aka samu saɓani da malam wane da malam wane, kowane ɗalibi sai ya kare nasa, ba gaskiya zai duba ba. Wanda ga wannan kuskure ne. Haka ƙungiya kaza da ƙungiya kaza, shugabanninta sun samu matsala, sai dai ka ringa jin zage-zage kawai a speaker, ai wane kaza, ai wane kaza, ai wane kaza, ai wane kaza. Ku da za a kwaikwaya daga gare ku, ku za a kwaikwaya daga gare ku, za a ga ba abin da ake fata sai dai a tozarta mutum, a ci mutuncinsa. Kuma kuskuren da mutane suke, in kai an zo an ce ma wane kaza, shi wanan ka san me aka je ga masa a kanka? In an ce ma shugaban ƙungiya kaza yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, to kai ka san me aka je ga wancan cewa kuma kai ma kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza? Shi yasa idan an gaya ma magana a kaina, muna gane, sai ka ji kana jin haushi na, to ni kai ka san me ya gaya ma a kanka? Baka sani ba. Shi addinin Musulunci kullum so yake mai sulhu, mu tsaya akan gaskiya. Shi yasa ake koya mana wannan, mu ringa juna addu'a. Shi yasa ko mutum ne kuka samu saɓani da shi, in kana so wannan sabanin na ka ci nasara a kansa, to dage da mai addu'a ta alkhairi. Na sha gwada wannan ba so ɗaya ba su biyu ba. In taiwa mutum addu'a ta alkhairi kuma da gaske, sai ga abin da na roƙa masa kuma na samu. Haka ya kamata mu zama. Ba wanda ya sai tara arzikin wani. Muhammad ibn Sirin yake cewa shi ba wanda ya sai mai hasada, ba wanda zan yi hasada, in ji Muhammad ibn Sirin. Ya ce wanda zan yi wa hasada ko dai ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Ya ce idan ɗan wuta ne na zo zan mai hasada, yanzu mutumin da wuta take jiran sa, to wace kuma hasada zan tsaya masa? Ya ce ko kuma ɗan aljanna ne, tun da ɗan aljanna ne, to mutumin da ya samu aljanna, dan Allah wace hasada zan ringa mai akan al'amarin duniya? Kuma kullum ka sa a ranka cewa duk abin da ya ga wani ya samu, wallahi na cikin kaddararsa tun asali, akan ka'idar nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahama ake nema. Shi ya zaga mutane suna magana akan hasada, ba san me hasada ba. Duk mutumin yanzu, mutum ko fashi yake samun kuɗi, in ka ce fashi ba kyau, sai je ce hasada yake. Muna gane? In mutum yana siyasa yana sata kuɗi, ko 'yan siyasa suna bashi kuɗi, in ka ce mai wannan abun ba daidai ba ne ya daina, sai ce hasada kake masa. Kaga ba san ma hasada ba. Shi yasa Ibn al-Jauzi a cikin littafin Saidul Khatir a fasali na 11 sai magana akan malaman duniya da malaman lahira. Yace ayar da ke fassara malaman lahira ita ce walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Yace shi su malaman lahira za ga suna son junansu, yuhibbuna man hajara ilaihim, za ga suna son junansu ne. Sannan in wani ya samu abu ba su da damuwa, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Sannan abu na uku, za su iya samun abu ma su ba wani su haƙura, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Abu na huɗu ce shi malamin lahira bai da rowa, wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Amma duk malamin da ga bai siffantu da wannan ba, to ba malamin lahira ba ne, malamin duniya ne.
Kaga malami ya tara yara 'yan daba, ko ƙungiya ta tara yara 'yan daba, kaga kawai amfanin waɗannan shine kawai su shiga midiya su zage-zage akan wannan malamin ko akan wannan ƙungiyar. Ta za a zauna lafiya? Kuma za a ga asalin saɓanin 'yan siyasa ne suke haɗawa. Ka kula, asalin saɓanin malamai da saɓanin ƙungiyoyi da saɓanin wane ne, 'yan siyasa ne directly or indirectly suke haɗa wannan abu. Su kuma ba za su yadda su ɓata da junansu ba, sai sun zo sun gama ziga ku a gari, kun yi faɗa, sai a je ɗaurin aure ga wannan yana durƙusa wannan, wannan yana lankwafa wannan. Wato su family guda ne, ko kuma abin da suke ba ku bai fiye wato canji ba, amma ku kun zo kun kasa zama da juna, kuna zagin juna, kuna cin mutuncin juna, kuna wulaƙanta juna. Wannan ba daidai ba ne. Abinda Allah ya ce, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Ku gyara tsakaninku. Kuma kowa neman aibin wani yake je ya yada. Me riba kan ka yada aibin wani? Me riba ka? Ka ce wani yayi kaza, sai me? Dududu abin ya daɗe trending ya sati ɗaya, ko mutane ba daina ganin mutuncin za su yi ba. Ko me za a faɗa akan mutum, mutane ba su daina ganin mutuncinsa ba. Me hujja? Ba su gani ba, ba da su aka yi ba. Wani ma tafiya zai tsine ma albarka ya ce sharri ka masa, kuma dama wani sharrin ne ma. To da haka mu gyara abubuwan mu, mu tafi akan daidai. Matsalolin da suke gaban mu sun fi ƙarfin mu. So ake ka ringa dan uwanka addu'a a gaibu. In kai mala'ika zai ce ma Allah ya karɓa, kai ma Allah ya baka irin abin da ka roƙa masa. Allah shirya da mu. Abu na biyu da zai amfani mamaci shine qada'ud dayn anhu min ayyi shakhsin, shine a biya masa bashi, kuma kowa ya biya, ko dan uwansa ko ba dan uwansa ba, in ya biya zai amfane shi. Lima sabaqa min qada'i Abi Qatadata dinarain an mayyit. Saboda hadisin da ya gabata, mun karanta hadisin Abu Qatada, wani mutum ya mutu za a mai sallah, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce akwai bashi a kansa, aka ce nawa ne, aka ce dinari 2, ya ce ko dan uwanku sallah. Abu Qatada ya ce shi ya ɗauka a kansa zai biya. Manzo Allah ya mai sallah. Duk inda suka game da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya wannan dinarin guda biyu ka biya, har sai da Abu Qatada ya biya. To saboda wannan kuma ba dan uwansa ba ne. Da haka idan mamaci ya mutu ana bin sa bashi, ku biya masa, saboda bashi na iya shiga, yana iya hana dan adam shiga aljanna da wuri. Da Allah mun gane, har sai an biya. Abu na uku, qada'un nadri anhu, a biya masa bakance. Mutum ne ya ce idan na ci jarabawa zan yi azumi guda uku, sai ya mutu bai yi ba. Da Allah mun gane, da ya mutu bai ba sai a rama masa. Ka gane? Ko kuma caye in na ci jaraba ko in na auri budurwa ta wance zan yi sadaka da naira 30,000, sai ya mutu bai yi ba, kuma ya aura din. Na haka bakance na azumi ko nauninsa, in an biya masa zai amfane shi. Li hadithi Sa'ad ibn Ubada annahu istafta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala inna ummi matat wa alaiha nadhrun faqala idhihi anha. Kamar da yake cikin Bukhari da Muslim, Sa'ad ibn Ubada ya nemi fatawa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, lalle mahaifiyata ta rasu amma ana binta bakance. Ta yi bakance. Bakance shine kace in Allah ya mun kaza zan yi kaza. An gane? Ka san wani in yana neman wani abu sai ce in Allah ya mun abu kaza zan yi azumi 1000. To in fa Allah ya masa kai. Da hakan za ka yi bakancin ma ka ɗan kaɗan, ka ce za ka yi azumi guda ɗaya ko za ka yi sallah, za ka yi sadaka da 1,000. Kaga in ma baka biya ba, wanda su biya ma ka samu musu sauƙi. Amma ka yi bakancin azumi 1000, to mutane wanda za su biya ma? Yanzu nan masallacin a ce ai azumi, a raba azumi 1000, kwano zai yi? To ka gani? Allah shi da mu. Manzo Allah ya ce iddihi anha, ka biya mata wannan bakancan. Abu na huɗu, ma yaf'aluhu alwaladu salihu min al'amali salihah, dukkan abin da ɗa na gari zai yi na aiki na gari to zai amfani mahaifansa. Shi sa yana daga cikin biyayyar da za ka yi mahaifanka bayan sun rasu shine ka zama ɗan kirki, kar ka zama mutumin banza. Saboda duk abin da kai na alkhairi to zai je ya same su, za a baka naka rabin kuma a ba su nasu ba tare da an tauye ma naka ba. Shi sa yana daga cikin biyayya ga iyaye bayan sun rasu shine ka zama mutumin kirki. Yaqulu Allah ta'ala, Allah yana cewa an laysa lil insani illa ma sa'a. Babu abin da yake ga ɗan adam sai ƙoƙarin da ya sai aikin da ya yi.
Mun gane? To sai ake so a manzo Allah sallama cikin hadisin da ke cikin Ibn Majah da Sunan Tirmidhi, sai manzo Allah sallama ya ce inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbi. Mafi tsarkin abin da ɗan adam zai ci shine abin da ya nema da hannunsa. Sai ya ce wa inna waladahu min kasbihi. Ɗansa kuma yana cikin abin da ya nema da hannunsa. In ɗanka ya yi sallah, in an ba shi lada 50, kai ma a baka 50. In ya sallah aka ba shi 100, kai ma a baka 100. To dan Allah, in wannan ɗan ya zama ɗan banza, ya za uba ya samu wannan lada? Ba zai samu ba. Shi sa ita haihuwa da kake ganin ta abin arziki ce. In dai kana da hali, to ka auri mata biyu, uku, huɗu, kar ka zauna da mata ɗaya. Dan ka haifi 'ya'ya da yawa, ka musu tarbiyya, ka kula da su. Su kuma waɗannan 'ya'yan, duk abin da suka yi na sallah, na azumi, na zakka, na biyayya iyaye, na kaza, gwargwadon ladan da aka ba su kuma sai an baka. Balle a ce sun haddace Alƙur'ani, to nan za a ga falala. Kowa ya tashi tsirara a ranar alkiyama, ka ganka da rigar sarauta da hular sarauta, ana cewa wannan su ne ɗansu ya haddace Alƙur'ani. To manzala ce shi mahaifin me kuke tunanin za a yi masa? Duk da wasu malaman sun ce hadisi ne da'ifi, amma shi mahaifin me kuke tunanin za a yi masa? A shi yaron kai da ya haddace Qur'ani, me kuke tunanin za a yi masa tunda an yi iyayensa wannan? Shi sa inda kuskure yake, ba za ka iya ɗaukan nauyi ba ka je ka cika gida da mata. Wannan kuma kuskure ne, sabo ne. Muna gane ha? Amma in kana bin aure daki daki, ka yi ɗaya, sai ka samu wadata, kai biyu, saboda ɗayan za ta kawo wadatar biyun, biyun za su kawo wadatar ukun, ukun za su kawo wadatar hudun, sai ka zama full general, ga 'ya'yana sun kewaye ka. Muna gane ha? Allah shirya da mu. Ma kallafahu min atharin salihatin wa sadaqatin jariyatin. Duk abin da mamaci ya bari, abu na biyar kenan, na wasu abubuwa kyawawa da sadaka mai gudana, shi ma wannan zai amfane shi a ranar alkiyama. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, an karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, an karbo daga Abu Hurairah kai ya ce, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza mata al-insanu inqata amalu illa min thalath. Dan adam yana mutuwa aikinsa ya yanke, ba shi ba ƙara samun lada sai ta hanyoyi guda uku. Dan ka dage ka yi kafin ka mutu. Illa min sadaqatin jariyatin, sai dai daga sadaka mai gudana. Mai sadaka mai gudana? Kamar ka gina wannan masallacin. Kamar yanzu asalin wanda ya gina wannan masallacin, asalinsa, to tun daga ran da ya gina har ranar da masallacin nan zai tashi daga aiki, duk wanda ya ibada nan sai an ba shi lada. Sadaka ce mai gudana. Wannan karatun da muke yana da lada. Sadaka jariya. Aw ilmin yuntafa'u bi, ko kuma ka karantar da wani ilimi da ake amfanuwa da shi. Muna gane ha? Ka karantar da wani ilimi da ake amfanuwa da wannan ilimin. Idan ka karantar da wani ilimi da ake amfanuwa da shi, to shi ma wannan zai amfane ka. Aw waladun salih, ko kuma ɗa na ƙwarai, ka bar ɗa na ƙwarai da zai ringa ma addu'a. Shi ma idan kai wannan, lalle zai ringa bin ka har ranar alkiyama. Wannan hadisi ya zo cikin Sahih Muslim da Sunanu Abi Dawud da kuma Sunanu Tirmidhi. Muna gane ha? Malam ya ce ziyaratul quburi, ziyartar makabarta. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne wanda za su amfani mamaci. Na ɗaya, yi masa addu'a. Na biyu, biya masa bashi. Na uku, biya masa bakance. Na huɗu, ya bar ɗa na ƙwarai da zai ringa yin ayyukan alkhairi. Na biyar shine sadaka jariya. To wannan shi ma zai taimaka. To sai ziyarar kabari. Malam ya ce wa tushra'u ziyaratul quburi litti'adi wa tazakkuri al-akhirah. An shar'anta ziyartar kabari dan wa'azi da kuma tunatarwa game da lahira. Shari'ata Allah ya kula indaha ma yughdibu ar-rabb subhanahu wa ta'ala, da sharadin kar ka je makabarta ka ringa faɗar abin da zai saba ma Allah. Kamar me? Ka je kana roƙon wani shehi a cikin kabari, ya shehi ga talauci, ya shehi ga kaza, ya shehi a fitar da mu. In dai kai wannan, to ka zama ne. Ai da shehi zai iya wani abu a cikin kabari, da zai iya yana kabari da bai mutu ba. Shi yasa Allah ya ce walladina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir.
In tad'uuhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. In ka je kawai kai addu'a shiga makabarta, kai mamaci addu'a, yana buƙatar addu'a ka ina batun mun gane. Kada ka faɗi da sharaɗin kar ka faɗa abin da zai fusatar da Ubangiji, ka du'a'il maqburi, kamar roƙon wanda aka binne, wal istighafata bi, da neman taimakon sa, min dunillahi ta'ala, kuma bayan Allah, wa nahwi dhalika, na makamancin wannan. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها. Da na kasance ina hana ku kuje ziyartar makabarta, amma yanzu ku ziyarce ta. Fa inna fiha ibra, akwai abun lura a lahira. Tabbas lahira akwai abun lura a makabarta, dan wata ran wanda ka gani an binne shi a nan, to wata ran kai ne. Lil mauti fina sihamun ghairu muqti'atin. Yace wai mutuwa tana da wani mashi a cikin mu wanda baya kuskure. Muna gana man fatahu al-yawma sahmun lam yafuthu gada. Duk wanda yau mashin mutuwa ya kauce mai, gobe kuma kansa zai dara. Wata ran karatun nan sai dai ga an daina. Dole ne, ko ka shirya ko baka shirya ba, Allah zai karɓe ka. Wannan ka'ida ce. Shi sa duk mai hankali da tunani sai ya fara kansa tunanin mutuwa da tattali domin mutuwa. Domin tun ana baka labarin wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, wataran kuma sai a zo a ba mu labarin ka mutu. Shi ma mai ba da labarin sai a ba da labarin ya mutu. Shi ma wanda aka ba labarin kuma a bashi labari, a ba da labarin sai ya mutu. Muna gane ha? Kar ka ga kana yaro, wani ya ce wai man lam yamut abtatan yamun harama lil mauti ka'sun wal mar'u da'iquha. Duk wanda bai mutu yana matashi ba, to zai mutu bayan ya tsufa, saboda ita mutuwa wani kofi ne kamar wannan, kowa sai ya zuke shi. Dole tara sai ka mutu. To shi sa ake so a je makabarta dan a ga abin lura. Wala taqulu ma yusqitu ar-rabb, amma kada ku faɗa abin da zai bata ma Ubangiji, kamar yadda yake a cikin Sunan al-Baihaqi. Wan nisa'u karrijali fi istihbabi ziyarati al-quburi limusharakatihinna lahum fil illati allati min ajliha shuri'at ziyaratu al-qubur. Da mace da namiji duk ɗaya ne wajen an so su je su ziyarci makabarta. Saboda me? Saboda sun yi tarayya a cikin illar da ta sa aka shar'anta a ziyarci makabarta. Wace illa ce? Saboda dan ai wa'azi, dan ka wa'aztu. Amma dai mata ba a san su ringa yawan zuwa. Lala mun gano nan? Walima marra fiha yuqalu inda ziyara, saboda wani hadisi da ya gabata wanda ake cewa a wajen ziyara, anna Aisha ta cewa Aisha matar Annabi sallama sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma za taqulu idza dharatil qubur. Tace ya ma'aikin Allah, in na kai wa makabarta ziyara me zan faɗa? Kaga da mata ba sa zuwa, da manzo Allah ta zai mata ai mata ba sa zuwa. Muna gane ha? Fa'allamaha madha taqulu wa lam yanhaha. Manzo Allah sai ya sanar da ita abin da za ta faɗa, amma bai hana ta ba. Wa lam yubayyinaha anna laysa lin-nisa'i ziyara, ko bai bayyana mata cewa mata ba za su je makabarta ba. Su ma za su je. Me yasa za su je? Saboda wa'azi. Mutum ya wa'aztu, ya san abin da yake gabansa. Wallahi lalle ɗan adam, wallahi mutuwa abin tsoro ce. Kaga tunda Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron ranar da za a mai da ku gurin Allah, shine ranar mutuwanku. Sannan za a cika wa rai duk abin da ta aikata, ba a zalunce ta ba. In mummuna ne gashi nan, in kyakkyawa ne gashi nan. Dole kwana yana karewa sai ka tafi. Ba wani wanda zai saura. Domin da a ce akwai wanda yake da gatan da ba zai mutu ba, shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dan ka gane kowa sai ya rasu, tun yana duniya Allah yake gaya mai innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wai kafirai da suke burin ka mutu, to zaka mutu, su ma za su mutu. Yace wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ba wani dan adam da ya zo kafin kai da muka bashi da wama. To su kafiran nan in ka mutu su da wama za su. Amma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw in qutila qalabtum ala aqabikum. Yanzu idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, muna gane ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, su gujuwa da ba. Afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum.
Shin idan ya mutu, muna gane, ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, shine ma'anarta. To kaga tunda manzo Allah bai dawama ba, wanda zai dawama. Shi yasa Allah ya ce afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum, idan ya mutu ko a kashe shi sai ku juya baya? Ba za ku juya baya. Allah shi da mu. Illa anna ziyaratuhunna laha shurutun wahi, sai dai ziyartar mata akwai sharadi ga sunan guda huɗu. Na ɗaya, an tahtajiba wa tahtashima inda khurujiha wa la tatabarraja wa la tatatayyab. Shine ta sa hijabi, kada sa rigar ado yayin da za ta fita, sannan kuma kada ta fita tsiraici, kuma kada ta sa turare. Sharaɗin farko kenan. Na biyu, Allah tafa'ala inda alqabri muharrama kan niyahati wa ghairiha. In ta je gurin kabarin kata katte abin da aka haramta, kamar kuka na ruri da makamancinsa. Na yanzu za ta fara na shiga uku na lalace. Abu na uku, Allah tukthira min ziyarati, kada ta yawaita zuwa. Li hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la'ana zawaratil qubur. Saboda hadisin Abu Huraira, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, wato ya la'anci mata masu yawan ziyartar makabarta, sai dai su je jefi jefi. Abu na huɗu, Allah tuhaddida liziyarati ayyaman bi'ainiha, kan kuma ta ware wata ranar ce wannan rana za mu ringa zuwa, kamar Alhamis ko Laraba a ware, a ko da yaushe kawai aje. Kal khamis al awwal wa Thani, kama Alhamis a ce ta farkon wata ko ta biyu, wal arba'ina ko Laraba, wa yawmil juma'a ko ranar juma'a, wal idaini ko sai ranar idi, wa nahwi, duk ba a yin wannan. Kawai kana samun dama je kai mamaci ziyara, kai ziyara a makabarta, kai musu addu'a. Wannan su ne sharuɗa. Ma yuharramu inda al-quburi, abubuwan da aka haramta a wajen a makabarta. Za ku je ziyara, to an haramta wannan. An hana ziyara, an ana abubuwan da aka haramta. Na farko, azzabu liwajhillah, yanka dan Allah, to ba a yin sa a makabarta. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la aqra fil islam. Irin wannan ibada ta yanka a makabarta babu ita a cikin musulunci. Qala Abdurrazzaq ibn Hammam, Abdurrazzaq ya ce abin da yasa manzo Allah ya ce babu wannan a musulunci, ya ce kanu ya'qiruna inda al-qabri baqratan aw shatan, sun kasance ne suna yanka saniya ko akuya ko tinkiya a makabarta. To shine manzo Allah ya ce la aqra fil islam, babu wannan a musulunci, kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud. Ku je kawai don neman lada ko don an yi muku mutuwa a makabarta ku yanka dabba, ba a yi. Makabarta ba gurin yanka ba ne, wurin aje abin ne a yi addu'a. Mun gane wannan? Abu na biyu zuwa na shida. An Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yujassasa al-qabru. Manzan Allah Jabir yake cewa manzan Allah sallama ya hana wa kabari siminti, amma siminti a lele shi an hana, ba a yi. Shine na biyu. Wa an yuqa'ada alai, manzan Allah ya hana zama akan kabari, shine abu na uku. Wa an yubna alai, an hana ayi gini akan kabari, shine na huɗu. Aw yuzada alai, ko kuma a dago shi innan ya tudu ayi ƙari, ba a yi, sai dai iya ƙasarsa kawai ake zubawa ta ɗan bambance ta nuna nan ɗan kabari ne, amma bai ɗagu sosai ba, amma ba a ɗaga shi sosai. Aw yuktaba alai, ko a yi rubutu akan kabari, ba a yi, ba a yi akan dai kabari, ba a yi. Abu na bakwai, as-salatu ilaiha, ba a yi sallah ana kallon kabari, ba a sallah a makabarta, ko ba a yin sallah ana kallon kabari. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzala sallama la tusallu ila alquburi, kada ku yi sallah kuna kallon kabari. Duk wannan an hana. Abu na takwas, as-salatu indaha walau bidun istiqbalin, Yin sallah a makabarta ko da baka fuskanci kabari ba, ba a yi. Ba a yin sallah a makabarta. Ba a karatun Qur'ani a makabarta. Ba a yi. Bid'a ne. Da sallah a cikin makabarta da karatun Qur'ani a makabarta duka ba a yi. Shi sa manzala sallama yake cewa kada ku mai da gidajenku makabarta, ku ringa karatun Bakara a cikin gidajenku. Ba a yi. Wanda zai je cewa ana karanta Yasin, suratu Yasin a kan mamaci, bid'a ne wannan, ba lada. Zunubi ma za ka ɗauka. Kar ka ɗauka. In kai amfani da Ƙur'ani kai bid'a, zunubi za ka ɗauka. In kai amfani da Ƙur'ani kai duba, zunubi za ka ɗauka. Tunda ana yin duba da Ƙur'ani, malamin sai ce ya rufe Ƙur'ani ya ce buɗe. Kana buɗewa, in ya gana an ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar, ya ce wannan abin da zaka yi kaje akwai nasara. Ina gane ha? Amma ne aka ce inna shajarata zakkum ta'amul athim kal muhli yagli fil butun, a ce to ba nasara. Muna gane ha? To da haka karkace ai wani sai zai ce ma Qur'ani ne ba a karanta, to ai saka. Yanzu mutumin da ya je ya karanta Qur'ani a ban daki yayi daidai? A ai Qur'ani ya karanta. Ka sa haka suke yi. In ka zo ka ce abu kaza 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 ba daidai ba ne, to sharri na ƙarshe da yan bid'a za su ma sai kai makin annabi ne. Shine sharri na ƙarshe da za su ma. Wanda kuma in za ka zo ka bi asali su ne makiya annabi. Akwai ɗan mandiri fa da ana magana akan maulidi, cewa wai ko annabi ya hana maulidi sai sun yi. To na soyayya ana ba soyayya. Kuma kai kullum sai ka kawo wani abu ka ce ga na shehi. To me yasa sai ka annabi kisha? Shi shehin sa'ansa ne? To me yasa kake kawo na shehi? Me laifin wanda ya ce ba zai fi abin da shehi ya kawo ba? Me laifinsa? Ba wani laifi. Amma wanda ya ce ba zai bi abin da annabi sallama ya kawo ba, sai ya shiga wuta. Shi sa malamai suka ce akwai wasu ayoyi in kai ɗaya ba kai ɗaya ba, to ɗayan ma Allah ba zai karɓa ba. Da Allah ya ce fa'aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzan Allah. In ka ce ka yi imani da Allah ba ka yi imani da manzan Allah ba, still kai arne ne. Da aka ce wa qimus salata wa atu zaka, in ka ce za ka yi sallah ba za ka bayar da zakka ba, musulunci ya yadda a yaƙe ka. To haka ma da Allah ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasula, in ka ce Allah za ka ba za ka bi manzan Allah ba, to waccan biyayya ta kamata wajen Allah ba ta ba. Amma sai mutum ya zo ya ce ma wai ga Shehu. Kuma ka ce ba duk wanda ka ji an ce mai makiyin manzala sallama Shehu ya kifa, ya ce kawai ba zai fi Shehu ba ne, shi kenan. Kuma shi wannan shehin wai dan Allah kafin zuwansa, waɗanda suka mutu kafin zuwansa su ne matsayinsu? In ka ce dole sai an yi imani da shi, waɗanda suka mutu kafin Shehu ya zo, to su mai matsayinsu? Da aka shi addini kawai Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ci, shi ne addini. Ya yi alladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul. Allah shirya da mu. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الأرض كلها مسجد إلا المقبرة والحمام. Wannan hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Abi Dawud. Daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo sallama ya ce al-ardu kulluha masjidun, ƙasa gaba ɗayanta masallaci ne sai guri biyu, illa al-maqbarata wal hammam, sai dai makabarta da ban ɗaki, nan ba masallaci ba ne, ba a sallah a ciki. Muna gane ha? Amma in sahu ya ja a wajen masallacin nan sai kai sallah. In ka je guri ba masallaci, duk inda ka ƙasa sai kai alala, in ba ruwa ma sai kai taimama kuma kai sallah yayi. Kuma idan ka kasa gane gabas kuma ba wanda zai iya gaya ma gabas, kalli inda ka ga dama kai sallah. Ko da daga baya ka gano inda kai ba gabas din ba ne, wannan dai ita sallar ta yi, sai ka kalli gabas din a ta gaba. Shine fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Saboda musulunci na da sauƙi. Wasu sahabbai suka je suka yi sallah Suna tafiya, suka zo wani guri aka ce kowa sallah. Waɗansu suka kalli kudu, wani arewa, wani gabas, wani yamma. Jabir ya ce da gari ya waye ana so a gano ina alƙibla take, sai muka gano ba akan alƙibla muka yi ba, ko ba ce su sake ba. Hala mun gane? To ƙasa gaba ɗayanta masallaci ce, amma banda makabarta, banda banɗaki. Bina'ul masajidi alaiha, haka ba a gina masallaci akan makabarta, ba a yi. Ana Aishata wa Abdullahi ibn Abbas qala: lamma nazala bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tafika yatrahu khamisatan lahu ala wajhi. Aisha da Abdullahi ibn Abbas suka ce lokacin da wato cutar rasuwa ta sako manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya rinka ɗaukan wani mayafin sa yana sa a fuskar sa yana yayewa, yana sa a fuskar sa yana yayewa. Fajaktamma biha kashafaha an waje, sai ga in ya rufe kuma sai ya buɗe. Faqala wa huwa kadhalik, yana cin wannan halin sai ya ce: la'natullahi ala al-yahudi wan nasara, tsinuwar Allah ta tabbata akan Yahudawa da Nasarawa. Kamar mun ce da manzo Allah saboda me ya ce ittakhazu qubura anbiya'ihim masajida yuhadhdhiru ma sana'u. Manzo Allah ya ce sun riki kaburburan annabawansu a matsayin wuraren ibada. Manzo Allah yana razanar da abin da yana kashedi akan abin da suka aikata cewa kakku. Shi yasa idan ka je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da zaka yi kawai shine sallama da salati, amma ba a roƙon Annabi, Allah ake roƙon. Ka matso gaba sai Abubakar, assalamu alaika ya Abi Bakr ne Siddiq. Kana matsowa, assalamu alaika ya Umar Faruk. Muna gane? Amma baka roƙon su. To in dai ku a wannan al'umma ba za a roƙi Annabi sallama ba, ba za a roƙi Abubakar ba, ba za a roƙi Umar ba, to wa za a roƙa? Wa za a roƙa? Amma sai ga mutane suna can suna roƙon wanda bai kamata a roƙe shi ba. Muna gane? Ai duk wanda bai iya wa kansa abu, to ba zai iya wani ba, ba zai iya ba. Amma wani sai je kabari fa yana roƙon na kabari. Mutum a kwance, ubangijinsa ya kayar da shi a gurin, ya hana shi yin komai, amma sai ka tafi gurin wannan ka rabu da Ubangiji. In amma magana, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, so muke kusantar da mu zuwa ga Allah. Shi kuma Allah tsakaninsa da bawa wajen addu'a, muna gane, kawai alaƙa ce ta kai tsaye. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Muna gane? Shi yasa sahabbai da suka fahimci wannan fiqhu, da suka je Uhudu suna cikin wahala na yaƙi, suna neman taimakon Allah, ga manzo Allah sallallahu alaihi a cikin su, amma ba su roƙe shi nasara ba. Sai suka roƙi wa Allah. Id tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifina ko murdafina. Suka roƙi Allah. Kuma duk annabawa ka duba gani, karanta Suratul Anbiya, za ga dukkan annabawa in suna da problem ko buƙata gurin wa suke zuwa? Allah. Amma kai sai ka ce aka tafi gurin wani shehi. Wace ka gurin sa? Roƙi Allah kai tsaye, tashi cikin dare, faɗa sujuda, kaga yadda Allah zai biya ma bukatunka. Wa na Aisha ta qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi maradihi alladhi lam yaqum min. An karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ta faɗa ta ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi fi maradihi alladhi lam yaqum minhu. Manzon Allah ya faɗa a rashin lafiyarsa da daga shi bai miƙe ba. Yace la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Ai shine irin wancan na baya ko? Qalat, sai tace falaula dhaka, ba dan haka ba, ma dan ba dan aka fitar da kabarin Annabi fili ba, wasu za su je su kamar ibada a gurin. Sai da ce ufriza qabruhu ghaira annahu khashiya an yuttakhadha masjida. Wallahi da an fitar da kabarinsa a fili, sai dai muna jin tsoron kar mutane su je su riƙe shi a matsayin wato masallaci wajen ibada. Aba aka yi wa shehunan yan 1975 ma balle Annabi sallama.
A garin nan wani ɗan bid'a ya faɗa, ya ce wallahi a garin nan da na so sai in faɗi sunansa, ya ce kaga da masallacin harami da na Makka da Madina da duk waɗannan wuraren, ya ce wallahi Allah ya so ya kare su ne, shi sa ya bar su a wajen Wahabiyawa, da wajen mu aka ba su da an gabar na. Kuma gaskiya ne. Kai yanzu a ce ma yan bid'a ne suke da dama a masallacin Makka da Madina, ai bid'a ma ai kullum sai an kirkiro sabuwa, kullum sai an kirkiro sabuwa. Amma za a yi ƙoƙari can su sana ka, sai dai kai ka je da wani abu naka na daban, amma dai su za su yi ƙoƙarin su dora ka akan tafarki na daidai, tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na 10, ittikhazuha idan. Wato a ringa riƙar, shi ma wannan haramun ne, riƙar masallaci a matsayin idi, an kabari a matsayin idi. Me ake nufi da idi? Wanda za a ringa zuwa lokaci lokaci yana maimaituwa, kamar waliyai. A makabarta ake zuwa ko? To ba a san a riƙi masallaci, a riƙi wuri a matsayin idi. Wannan shekarar an je, wata shekarar ma za a je, kaga ya zama mai, ya zama idi. Ai dama kalmar idi ai ada ya'udu idan, ko ba haka ba? Ya dawo yana dawowa, ai ta maimaitawa. To ba a san a haka. Nuqsadu fi awqatin muayyana, muna nufin akwai lokaci ayyananne, wa mawasim ma'rufa, da wani irin ibada sananniya, litta'abbudi indaha aw li ghayriha, dan yin ibada a wajen makabartar ko dan wani da yake cikin makabartar. Li hadisi Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallama ya faɗa cikin hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawud, ya ce la tattakhizu qabri idan, kada ku riki kabarina a matsayin idi, a ringa zuwa lokaci bayan lokaci dan wannan kabarin, kada ku yi wannan. Wala taj'alu buyutakum qubura, kuma kada ku mai da gidajenku makabarta. Wa haythu ma kuntum fasallu alai, duk inda kuke, ko a gidajenku ne ko ba gidanku, ko ku yi min salati. Fa inna salatakum tablughuni, domin wannan salatin da kuke mun zai iso ne zo inda nake. Lala mun gane? To wannan shine sunna. Za ga ita sunna komai nata akwai tsafta a ciki. Ko zikiri ba ganin sunna ya ba? Wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna al-jahri min al-qawli bil gudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Za ga ana tsake zikirin sunna, wani ma bai san ba san kana yi ba. Sabanin wanda zai zo ya dinga dukan jiki, ina Allah Allah Allah. Muna gane ai ta ihu. Na tabbatar da za ka samu wani mahaifinka, wani abokin ka zo ƙofar gidanku kawai yana dukan ƙirji na kiran sunan mahaifinka, akwai rigima. Amma sai wa Allah, Allah ga inda ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Asirra ake zikiri. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha waftagi bayna dhalika. Amma za ka dan furta, ka dan furta kaɗan, ba sai ka ringa ihu kana kwarmato ba. Amma sai zo su faɗo wani hadisin ƙarya su cewa annabi ya ce ku ta zikiri sai an ce muku mahaukata. An ga ce ma mahaukaci na mahaukaci ne. Eh mana, Allah shi da mu. Abu na 11, as-safaru ilaiha, ka yi takakkiya dan zuwa wata makabarta ziyara, ko a Senegal ko a Makka ko a Dubai ko a ina ne, shi ma wannan haramun ne. Ba a ƙulla sirdi dan kawai a je wata makabarta ko tawaye ko tawaye. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Ba a tsananta wato sirdi, ba a ɗaura sirdi, mana ba a hawa abin hawa a tafiya ta musamman sai zuwa ga masallatai guda bakwai, illa ila thalathati masajid, sai zuwa masallatai guda uku. Al-masjidul haram shine na Makka, wa masjidur rasul sallallahu alaihi wasallam shine na Madina, wal masjidil aqsa da kuma masallacin Aqsa wanda yake a Palestine. Wannan su ne da ka iya yi dan ka je kai ibada a cikin su. Abu na 12, iqadu suruj alaiha, ba a kunna makabar, ba a kunna kabari fitila, ko ita makabartar a sa mata fitila, ba a yi. An gane?
Likaunihi bid'atan la ya'rifuha salafus salih, la ya'rifuha salafus salih. Domin yin hakan biɗa ne, magabata ba sani ba. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce: kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Dukkan biɗa bata ce, kuma dukkan bata yana wuta, kamar yadda yake a cikin hadisin da ya gabata. Wa fihi, a cikin hadisin aka ce, wa fihi aidan, a cikin kunna fitila ga kabari ko makabarta akwai ida'atul mal, lalata dukiya, dan mamacin bai san ka kunna ba. Wa huwa manhiyun anhu bin nas, nasi kuma ya hana lalata dukiya ba dalili. Inna Allaha kariha lakum thalathan: qila wa qal wa ida'atul mal wa kathrata su'al. An gana kuka ce na ce, an ce na ce, yawo da magana an hana, da lalata dukiya, da yawan tambaya mara amfani. Wa kathrata su'al, tambaya mara amfani yake nufi. Amma wani gurin Allah ta yi tambaya ko in mai amfani ce, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wancan hadisin da na a cikin Sunan Abi Dawud da suka aka sa shugaban yaƙi suka tafi, a dawowa janaba ta kama shi, ana mamakon sanyi, ya ce dole ya tambayi shugaban cewa zai iya yin taimawa, ya ce a sai dai kai wanka. Yi wanka, ruwa ya shiga mai kai, ya mutu. Anzala da ya zo ya ce: qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, Allah wadaransu, kai cansu. Ya ce: ala sa'alu idh lam ya'lamu, shin ba za su yi tambaya ba tunda ba su sani ba? A shi ana so a yi tambaya in ba a sani ba. Amma tambaya mara amfani, Allah ya ce: la tas'alu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum. Sai ce afallahu anha. Muna gane ha? To tambaya in mai amfani ce ayi, in mara amfani ce kuma a batta. Wannan shine abin da ya kamata. Tambayan tana da amfani za a yi ta, in ba tana amfani ba za a yi ba. Abu na 13 da ya haramta a yi wa mamaci ko gawa ko makabarta, kasru idamiha, a karya kashin mamaci wai dan a sa shi a kabari daidai ba a yi, sai dai a yi kabarin daidai da yadda ko ina zai shiga. Saboda manzala sallallahu ya ce: kasru azmil mayyiti ka kasrihi hayyan, karya kashin mamaci kamar ka karya shi ne yana raye, shine zanubinka. Muna gane ha? To kaga yanzu a Najeriya ba karya mamaci ba, har kashe shi ma ana yi. Muna gane ha? Saboda za a ga mutane marasa manufa, za a ga mutane yanzu duk wannan yanayin da mutane suke ciki fa, har ƙara kuɗi, yanzu an ƙara cajin kuɗi, wai in za ka cire kati, wai za ka cire kuɗi da ATM, nan ma sai an ɗebi ma kuɗi, kuma kuɗi ina zai je? Allah ne kawai ya sani. Shi talaka ya zama kawai shi ne saniyar tatsa, ba a tunanin yadda za a taimake shi. Kullum addinin Musulunci yana kira da cewa a sauƙaƙawa mai ƙaramin ƙarfi. Haka Musulunci yake: irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wa wanda yake a ƙasa, sai na sama ya tausaya muku. Wani gurin ya ce: as-sa'i alal armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah. Mutumin da yake kula da mata. Yanzu abun kunya, kalli wani fada da aka ringa yi da Hajiya Naja da NSA. Kowane yaro sai ga yaro ya shigo yana yin maganganu magana. Duk maganganun da aka yi ba wani amfani da suka yi. Abu ɗaya ne ya amfani, shine zuwan Professor Isa Ali Pantami zuwa gurin. Shine je yayi wa yarinyar damuwar da take ciki, su kuma waɗannan nasiha, yau waɗannan nasiha, kuma ya nuna cewa zai shiga har sai an warware wannan matsalar. Amma kun za kuna surutu a media, ku tattara kuɗin yarinyar da ake bi bashi ku biya mata mana. Amma kowa sai ya sa baki. Gaba ɗaya wanda suka sa baki, wanda sa bakin sai amfani shine Professor Isa Ali Pantami. Isa muke gaya mutane cewa ya zama wajibi mutanen Gombe, wallahi bawan Allah nan su zaɓe shi in ya fito takarar gwamna, saboda yana da dukkan capacity a addini dai ka san ba kuma baya ba ne shi. Ga Qur'ani, ga Larabci, ga wa'azi, sannan ga Turanci in Turanci ake buƙata, sannan ga birni in birni ake buƙata, sannan ga 'yan canji, sannan ga imani, ga tausayi. To da haka wannan shine mutumin da ya kamata 'yan Gombe su sa shi a gaba.
Kuma shine yayi minista, ba a same shi da wani problem ba, bal ma sai ya ba masa ake yi. To da haka wannan ya kamata wato a shige masa gaba har ya je ya kai ga gaci. Amma kai biya daga cikin ma za a samu ɗan ringa kushe shi, ai shi kaza ne, ai shi kaza ne. To kai ba kaza ba ne? In ka ce wani da laifi kaza, kai baka da shi? In ka ce wani bai cancanta ba, to kai ne ka cancanta? Kuma ka gaya mun irinsa. Duk wanda suke zuwa suke ba mu wahalar nan ba 'yan boko ba ne? Da can da ake yin siyasa da waɗanda ba cikakkun 'yan boko ba, a sace-sacen nan. Da fa 'yan majalisar da yadda suke gane lambar motarsu, mutum ya ɗauki hular da ya so da ita ya sa ta a baya, in ya zo ya zagaye motocin ya ga hularsa a ciki, to ya san tasa ce. Daga baya aka fara samun masu kana kaha, wai KNKH, Kano kafin Hausa, lokacin ana haɗe da Jigawa. Duk waɗannan ana zaune lafiya. Amma tun da masu wayan ƙara zero da manipulating abubuwa suka zo, shi kenan abubuwa suka lalace. To dole sai mun nutsu, mun ringa zaɓar mutane saboda addini, saboda nutsuwarsu, saboda abin da suka yi a baya. Da haka ba kowace magana ake sa baki ba. Shugabannin Najeriya, ji tsoron Allah, talaka suna cikin wahala. Kuma talaka, ku ji tsoron Allah, ku zaɓi cancanta. Kullum na faɗa wannan. In an zo an cika ma ido da kuɗi, to ka karɓa mana, za a bi ka kan akwati ne? Dama kana bin su bashi, sun cinye ma kuɗi, sun sa ka a wahala, sun sa ka a bala'i, sai suka kawo kuɗi suka ce ka zaɓe su. To fa kuluha ni an mari'a, amma ka zaɓi gaskiya da abin da zai taimake ka. Wannan kuɗi ka karɓe, ba haramun ka ci ba. To kuɗin su ne? Ba kuɗin su ba ne, naka ne. Tarawa suka yi dan wannan ranar. Kuɗi na da naka da na suwa na aka tara saboda wannan ranar, sai aka kama aka ce gashi ka zaɓe mu. Madalla da wannan kuɗi, sai ka karɓe su ka sa aljihu, kuma ka je ka zaɓi gaskiya da gaskiya. Wannan shine abin da ya kamata mu. Allah ta'ala shirya da mu. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wannan ne kuskure, Allah mana afwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.